'Yan umma wasu jama'a ne, wata ƙungiya ce da muke ta a duniya. A nan Najeriya ce da ita umma, a Turai kuma a ƙasashen Larabawa an ce da Ikhwanul Muslimuna, a sauran wurare haka. Ba muna cewa kafirai ba ne, amma tafiyarsu ba ta daidai da mu ba, domin a wa'azinmu za mu bayani kan shirka, za mu yi wa'azi kan bid'a, ko mai yin bid'an nan, ko da Malam Albani ne, ko da Malam Jafar ne, ko waye, ina fatan fahimta. Kaga kankat kenan, ko Abubakar Gumi ne, idan ya biɗa sunanta biɗa, kuma za mu ce a guje ta, ba za a yi da ita ba. To ku kuma kaga wani oga yayi wani babba yayi wani abin da amiri yayi wani abu, za a ce a rufe asiri. Kaga mu wannan tafiya ta daidai da mu ba kenan. Ina fata kun fahimci wannan abin. Suna da wata ka'ida da ake yawo da ita, cewa wai a zo a haɗu akan abin da aka yi ittifaki a kansa, saɓaninmu kuma kowa ya fiye kowa. A wannan tafiya ƙarya ce. Shine suna ce ta'alau na ta'awanu fi mattafaqna alaihi, wai ku zo mu taimaki juna a cikin abin da muka ittifaki a kansa. Wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi makhtalafna alaihi, sashin mu su ba da uzuri ga inda muka yi saɓani. Kaga wannan kalma zaƙin tsiya gare ta, da ka ga da an faɗa tana kama hankalin mutane. To ana ta hayaniya, ana rikici tsakani, ku bari mana, muna da abokan gaba na sama, ku zo mu haɗu mu kada abokan gabanmu na sama. In muka tsaya mu wannan kaza na kaza, ai kaga wannan abin zai raba kai, ba za a abin nan ba. Kaga wannan kalma za ta yi daɗi ga duk mai sauraron ta, wanda bai mai da hankali ya kalli menene implication na maganar ba. Haka ne ko ba haka ba? Kamar wata magana take yawo muwa a Najeriya, ita ce daidai sam take wannan yawon, gata nan take bouncing. Wani yaro ya je, wai shi Young Sheikh ake ce da shi ko, ya je garin Maulidi. Maulidi ya ce shi abin da yake so shine a zo a haɗu akan usul da aka haɗu. Ina fatan fahimta. Amma saɓani ɗan izala da ɗan shi'a da duk a kawo da kai akan wani abu, amma a ɗa wannan abin. Wani shehi nan take ce kai, cikin fa akwai wanda ya kalle ka gaba ɗaya ma ba ka iya magana ba. Ina ba to kaga wannan mushriki ne kenan. Ina fatan fahimci wannan abin. Yawwa, to kaga irin wannan za mu tafiya da shi. Kun fahimta? Ya fata-fata da yaro. Amma in ka kalli comment kuma sai mutane gaba ɗaya suna goyon ra'ayin yaron. Ai wannan yana son haɗin kan musulmi, ai yana son kaza da kaza, yana son kaza da kaza. Ina fatan fahimci wannan abun. Kaga wannan magana cewa ana son haɗin kan musulmi, wato gaskiya ce wadda ke ɗauke da wani sharri a cikinta. Cikin kowa ko wani ya gano sharrin da ke cikin wannan lamarin? Shine na farko ya saba wa karantawar Alƙur'ani, ya saba karantawar suna, ya saba manhaji na salafus salih. Ina fatan fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi fa kowa su haɗin kai, amma duk wanda ya ba daidai ba a cikin al'ummarsa tun yana dare ba ƙyale shi. Ina fatan fahimta. Duk wanda ya ba daidai, manzon Allah zai mene? Zai kwaɓe shi. Yanzu na kanta muku baiwa tana karatu, mun kanta a Bukhari da kuma manta ba, tana cewa fina Rasulullahi alam ma fil gadi. Ina fatan fahimta. Annabi ya bata ta ci gaba, ya dakatar da ita. Ashe ba uzuri ake ban aka saba na gyara ake yi, gyarawa ake yi. Ina fatan fahimta wannan abun. Haka nan da aka yi saɓani tsakanin Abubakar da Umar da Khalid ibn Walid da kuma Abdurrahman ibn Auf, manzo Allah ya ƙyale su ne cewa to duk shikenan, tunda ku sabai nan shikenan ƙyale, gyarawa akai. Mun karanta a Muslim nan, Umar yana sallah sai ga wani mutum na sallah sai yana karatun suratul Waqi'a sabanin da yake karanta ko me Umar ya mashi? Shaƙe shi ya tafi da shi wajen manzon Allah. To ba sai ƙyale ba kawai shikenan kowa irin nashi kawai. Kun gane? Da ya zo zaunar da shi gaban manzon Allah, annabi ce to sake shi tukuna, kai karanta, Umar karanta. Annabi sai ce eh to duka haka aka saukar. Kun fahimta? To amma wancan shako da manzon Allah ya masa, me yasa annabi ce me yasa kai haka ba? Saboda Umar kai, saboda ai gyara yake so a yi. Sai tabbatar da in aka ga wata fitina wadda ba a fahimce ta ba, a cakumo ta sai an zo an tattauna ta tukuna. Ina fata kun ci abin. A jawo mai ita a zo a tattauna tukuna tukuna. Amma wata aƙida ce ake so a yaɗa man cewa shikenan kada a yi wannan gyara. Sai na Umar dan Khattab Allah, sai na Abubakar Allah ƙara masa yadda.
Akwai abubuwan da ya sabai ba su ba, sun mai inkari, ba sai da wannan kaza ba. Umar ma da ya ce kaza, in ba ku manta ba, kan aikin hajji tamattu'i ko da ifradi, sabai ba su ƙyale su ba, sun masu inkari akan wannan abin. Mun sha karanta da kunan sahabbai cewa wannan ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, annabi ya faɗi haka. Wani yaro mai kishin musulunci, Bilal, ɗan gidan sai na Umar, jikan sai na Umar ɗan Khattab, yana da zafin tunin kan hadda ta cika kanshi da waye daga sanan, sai ce ya Abdullah, ba ka ganin matan sun canza? Ce to wallahi mu sai mun hana su, har da rantsuwa. Yana so ya hana saboda wai suna bin Allah, ko dai yana ganin suna saba Allah? Yana ganin suna, amma tunanin ya saba daidai ko? Kuna fahimta abin? Tunanin saɓanin karantarwar manzan Allah ne, amma shi manufar shi menene? Daidai da gyara. An ƙyale shi akan aka ce to eh wannan an maja da shi haka. Mai uban shi ce kai, ina ga maka ga abin da manzan Allah ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, kana cewa ku sai kun hana. Aka ce ya zage shi, fasabbahu sabban sayyi'an, ya zazzage shi mummunan zagi kuwa, ya ce kuma har abada inuwa ba ta haɗa waje da kai ba. Ina fatan fahimta. Aka ce Abdullahi Umar ya mutu, ba sa ƙara magana da shi ba akan an taɓa sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kenan ba ma gyara ba, har ɗaukan mataki na ƙauracewa da faɗa salaf sunan aka taɓa abin da yake saɓanin karantarwar musulunci. Kuna fahimta wani abu? Eh, Abdullah ɗan Mugaffala suka yi da wannan yaron na ɗan uwan shi, dutse ke ɗauka yana jefawa ba su, sai yaron sai ya ce kai eh annabi ya ce babu kyau haka, ba za ta kashe abokin gaba ba, sai dai ta cutar ɗan uwanka musulmi. Sai ya wuce kawai. Saboda su sabai da an ce annabi ya faɗa kawai shikenan, ba su buƙatar irabi da sharhi da takhariji, duk ba su yi wannan abun ba. Yana fita kawai ya dawo, kuma sai yaro da yana ci gaba da basusa das, sai ce ah kai ba kai ɗan ce maka annabi ya ce kaza da kaza ba, kuma ka zo kana ci gaba da yi. Yanzu wannan yaro kaga abin shi wataƙila ma wasa kawai ke, to amma wasan ya saba wa shiriyar manzon Allah, kuma an gaya mai yaji. Sai to shikenan, in an je lahira kowa ya gani. Haka ya ce? Haka ya ce? Ba mataki ya ɗauka ba, ya ce har abada kan ba zan sake magana da kai ba. Ina ga maka manzon Allah ya ce ka koma ka ci gaba da yin wannan abu. Wannan misalan suna nan burjik da a cikin Qur'ani, da cikin hadisai, da cikin Qur'ani ga sunan. Ina fata an fahimci wannan abun. Da Nana Aisha da Nana Khadija da Hafsa da suka wa manzon Allah wannan halin nasu na mata, Allah ya ce to tunda mata annabi ne shikenan ba komai ku tafi, in an je lahira abin nan me ya faru? Ba ayoyi aka saukar ba? Eh, in tatuba ila Allah faqad sagar qulubukum wa in tazahara alai fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa sal ko wa sal wal malaikatu ba'da zalika. Akan wannan dan kesa ba Allah ya ce to za a yi yaƙin. Na fatan fahimta. Ku tsaya ku biyu, kuma Allah da manzansa da Abubakar da Umar har da babansa iyayensu fa su ne salihul mu'minin din, wal mala'ika da mala'iku duk za su goyi bayan manzan Allah. Sai suka tuba. So ba wani karatu da za a yi mana na iskan na rashin na gidadanci da neman batar da mutane a ce wai ga wani tunani wai ya zo, a'a kowa a bar shi kawai. In dai ka ce kai musulmi ne, ka da Qur'ani, ka da hadisi, ka da daga akalli gaba a sallah, in dai ka faɗa ka yadda, ko da aikinka da maganarka suna rusa wayannan abubuwa din, a wai a tafi haka nan wai saboda haɗin kan musulmi. Islam bila islamin kenan, musulunci ba musulunci kenan. Ina fata kun fahimci wannan abu. To wannan da'awa ce makira wanda ya kamata malamai su faɗaka. Na san mafi yawan waɗanda ba masu saurare kalmar tana masu daɗi, amma ba sa kallon cewa za a kai ga an lalata addini gaba ɗaya a sukurkuce. Shine sai a wayi gari la ta'rifu ma'rufa wa la tunkiru munkara. Dama annabi ya faɗa cewa za a yi wannan zamanin, zai zo a zamanin da mutum la ya arifu ma'arufa, Hadisi na cikin Muslim ko za mu kanta kitabi, amma ya ce wala yunkiru munkar, zuciya sai ta lalace, ba ta sanin wannan ne mai kyau, wannan ne mummuna, saboda an daina al'amur bil ma'arufi wan nahyi anil munkar. An ce kowa a bar haka. Yaushe shi ma yaron yayi kuskure, ai usul din ma ba ɗaya ba ne, faɗa ne aka yi da baka. Yanzu ni na yarda Ƙur'ani Allah ya saukar da shi cikakke, ba wani abu da ya samu ƙari ko ragi a cikinsa. Wannan ita ce aƙidata, ina fatan fahimta, kuma aƙidar sauran mene, sauran musulmi. Amma wannan ɗan shi'a shi kuma yana ganin a'a, wannan Ƙur'anin Usman ya tamfarin da shi. Kaga mun sha bamban kenan, ko daidai ake? Wayannan suna gan cewa akwai surorin da Usman ya janye, akwai ayoyin da sahabbai sun janye. Wannan kuma ganin wannan Ƙur'anin ma dai ana tafiya da shi a bisa lalura ne, amma Mahadi in ya zo zai fito da asalin Ƙur'ani. To kaga fa a Ƙur'ani ba mi daidai ba fa. Ni aqidata wannan Ƙur'ani shine wanda ya zo daga wajen Allah, Allah ya ko mala'ika Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammad da shi sallallahu alaihi wasallama, ba harafi ɗaya da ya canza. Wannan shine aqidata, kuma aqidar dukkan Ahlus sunna musulmi kenan. Kuma Allah Qur'ani ya faɗa, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu muka saukar da wannan Qur'ani kuma za mu kiyaye shi. Allah ya zargi Ahlul kitabi cewa su sun kasa kiyaye littafin da Allah ya ba su, suka cancanza, amma ya tabbatar wannan Qur'ani ba a canza ba. Yau shekara 1400 kaza kaza ba iya samun cin gyaran sa ba, wanda kina ma Qur'ani nan a yadda yake. To wancan kuma yana gan cewa waja'alna aliyan sihiraka tana nan ba a sa ta ba. Akwai ya ayyuhal ladina amanu aminu bin nabi wa bil waliyyi ladina ba'athu Muhammad yahdiyakum ila siratin mustaqim nabiyyun wa waliyyun ba'dhum min ba'din. Wannan wai sura ce, suratul wilaya. Yanzu wannan ta ina za mu haɗa kai da shi akan wannan usul ɗin mu an bambanta. Ni a wajena hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne waɗanda ke cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da sauran littafai na musulunci. Ina fatan fahimci wannan abun. Sannan akwai ƙa'idojin da ake bi wajen tantance nagartattu da wanda ba su da nagarta. Ina fatan fahimci wannan abun. Shi kuma a wajen wancan yana ganin waɗannan hadisan duk ƙarya ne, shashi faɗi ne kawai. Mun haɗa usul kenan a nan wajen? Ba mu haɗa usul a nan ba. Mun sha bamba a wajen sunnan manzon Allah. Wannan kuma ni ina gan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wato shine hakikanin annabin da Allah aiko na ƙarshe. Wancan kuma a ɓangaren aƙida shi akwai wanda suke ganin cewa a Aliyu aka aikowa, amma mala'ikan sai kuskure sai ba Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba na ce duka in shi suke da wannan tunanin ba, na ce a gidan shi akwai masu wannan, dan ce maka mu ga a akwai. Ina fata mun fahimci wannan abun. To wa'annan mutanen su suna da wannan tunanin. Bayan ni ina da yaƙini Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah fi kowa sanin inda zai aje manzancinsa. Ina fatan fahimta. Zai yi mala'ika wa Allah wannan kuskuren? Allah fa ya ce la ya'suna Allah wa yaf'aluna. Sannan a ce wa mala'ika irin ma Jibrilu waye kuskure. Kuma ina ma za a yi kuskuren da yaro ɗan shekara 8 da babban mutum ɗan shekara 40, ko wani irin susu mutum ne kai kuwa? A aike ka ka ba mutum ɗan shekara 40 sai ka ɗauka ka ba ɗan shekara 8. Kawai irin susu ne, ko mutum haka ya zama soko. Ina fatan fahimta. To kuma aka ɗauki wannan hawan shekara 23 ana wahayi. Shekara 23 ba a gyara kuskure ba, in kuskure ne wanda shi Allahu Allamul Guyub ba a gyara kuskuren ba. Ina fatan fahimta. Kuma a Qur'ani akwai ma nan sak min ayatin aw nusiha na'ti bi khairin minha. To me yasa ba a gyara ban da haka ne? To kaga a wajen hatta annubuwa muna da bambanci da waɗannan mutanen, waɗannan su ƴan shi'a da ake magana. Wannan duk zan zo kan sauran mako gani. Na san wannan magana ba ta daɗi. Yanzu wani ce to kaga irin ta kenan an kama zage-zage. Mu ba a koya man zage-zage ba, amma wai da ka faɗi gaskiya sai a ce, sai a fassara ta a ce zagi. Wai kar ka faɗi abin da Allah ya faɗa ko manzo Allah ko malamin sun ci suka faɗa sai a ce kana zage-zage wa'azinka. To sai mu bari ku halaka.
Idan da sauran annabawa ka suke, za a yi wa'azin kenan? Me ya jawo annabawa kisa a duniya? Ba wa'azin ba ne? Me ya ja masu kisa? Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, duk ba kashe su aka yi ba? Annabi Ibrahim ba a attempt na kashe shi ba? Annabi Muhammad ba a attempt na kashe shi ba? So nawa? To me ya shine wa'azin. To ta yaya za a yi mutumin da yake da aƙida a game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan, sannan a cewa wai duk ɗaya ne mu mu tafi haka kawai? Ina usul ɗin ya haɗa mu tukuna? A usul ɗin ma ba daidai ba ne. Ina fata an fahimci wannan abun. Sannan akan aƙidar Allah shi kaɗai za a bautawa, babu shirka, su kuma suna shirka. Mutum zai tsinci kan cikin bala'i, zai kira wani wanda ba Allah ba. Abinda mu kuma Allah ya ce mana, alladhina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahama wa lakum muhtaduna. Allah ce idan bala'i ya samu musulmi shine yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Annabi yake cewa wa idza sa'anta fasta'in billah, in zaka nemi to wani sai ya ce maka a yanzu ma zaka ka nema da wannan. Muna ji muna gan sanda aka yi rikici da sojoji da yan Shi'a nan wajen, suna kiran wane? Suna kiran Aliyu, suna kiran Husaini da Mahadi, wanda mu wannan a wajen mu shirka ne. A kuma dukkan wanda yake bibiya san haƙoƙin Allah, san shirka ce ga Allah Maɗaukakin sarki, domin siffa ce ta Allah. Domin shi Aliyu da shi Mahadin da suna iya abin da ku kuke roƙonsu, da abubuwa ba su same su ba wallahi. Da suna iyawa, to Aliyu da ba a burma mai wuƙa ya mutu ba. Haka ne ko ba haka ba? Ya fito sallar asuba zai sallah, bai san akwai makiri a wajen ba. Inda yana da ilimi yasa bai gano bai ce ko kama wani, ko kuma ya karya shi daga can, ya zo bar ma maruƙa kuma ya kashe shi. Kuma shi ma Husainin sanda zai je bai san muto ke gaban shi ba, kuna kiran shi, me yasa bai kare kanshi ba shi Husainin? Astaghfirullah, ina magana mara daɗi. Manyan mutane ɗan kuka ne mai ja uwa jifa. Me yasa sai na Hussein bai kare kanshi daga bala'in da ya tunkare shi ba? Ya nemi sulhu ma cewa a bari, ya ce ya je shi ya ga Yazidu din su tattauna da shi. Aka samu su tsinannu suka kiyarda ai haka din. Jama'a kuma ci abin to sai a ce a to wannan wai shi yana tafai da wannan shegantaka, yana wannan shirkar, yana wannan kafircin, yana zuwa Husainiya ana aje mai gumaka, yana zuwa yana faɗo yana buƙata a wajen su. A to wannan duk sai ai shiru, ka ai wa'azi akai, kar a ce ba daidai ba ne. Saboda mene? Wai ana neman haɗin kai. To akan me za a haɗa kan? Ku gaya mana akan me za a haɗa kan? Akan a samu gwamnatin musulunci kawai shikenan? Su fa haɗin kan a wajen shine a samar da siyasa ta zama tana hannunmu kawai, shine magana haɗin kan. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da na aje wannan karatun ne sai mun haɗa kan lacca, wata lacca za mu yi akan insha Allah ta'ala mas'alatu taqrib. Ina za mu yi wannan wa'azi mas'alatu taqrib, mas'ala ta cewa a kusanto a haɗe juna ɗin nan. Mas'ala ce da an sha yin ta a duniya amma bata ci ba wallahi. Mun kanta da ku a cikin shari'a can baya, na ba ku misalin mana Musa Jarullahi da Rashid Rida da Muhammad Abduhu da sauran malamai a Misir suka ta attempt na su ga sun iya wannan abubuwa din, sun kawo da an haɗe waje ɗaya, ba su nasara a kai ba. Da haka ko ne shi abin da ke kanka kai musulmi da kake ji na shine Allah baka hankali ya aje maka abubuwa. Duk wanda ya faɗi magana ka auna da abin da Allah da manzon Allah ya faɗa a kai. Sannan ka duba ka gani musuluncin nan ba kai ka fara yin shi ba, an yi shi a baya. Shin wanda suka yi cikin sabon manzon Allah haka suka yi? Kun gane abin da ke nufi? Yanzu ai ba mu ne muka fara musulunci ba, an yi shekara 1400 da musulunci, ko ba haka ba? To waɗanda suka yi a zamanin manzan Allah da bayan rasuwar manzan Allah haka suka yi irin wannan musuluncin naka? Misali mu ɗauki Tijjanin nan, sun ma san wani Tijjani ne? Balantana ɗariƙatar Tijjaniya. Sun san wani Inyasi ne zai kawo mana rigima? Dan Inyasi ya kawo rigima ne kawai a duniya tafiya batta. Abubakar da Umar sun san Inyasi? Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas wanda sun san Inyasi? Imam Malik, Imam Shafi, Ahmad bin Hanbali, Imam Bukhari sun san wani abun? Ya aka yi aka addini can wajen?
To wancan addini da nasu da namu wanne fi? Ka amfani da hankalinka mana. Naka ne yanzu na Tijjani da na Inyasi zai fi na Abubakar da Umar da Usman da Imam Malik da Imam Abu Hanifa da Imam Shafi da Imam Ahmad bin Hanbali da Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Sa'id ibn Majah da Sa'id ibn Mubarak su Abdullah dan ga sanan manyan nasu ne zai fi koko namu ne yanzu? Ina fatan fahimta. To duk wannan abin da kuke kaga ba su sani ba. Su kuma yanzu a so ake kuma wannan abin da su suke gaba ɗaya sha bamban da wancan abin da ake yi. A wancan manzon Allah shine abun koyi, amma a wannan shine in ka ji in aka kira manzon Allah ma sai dai a kira zan a fake da shi ka a wani abu daban. To a mu tafiyar mu ta yan salafiya da awamu, in ba munafiki a cikin mu ba wanda ya arsuna ne kawai ya sa, a'a mu dole akwai wa'azi akan shirka. Wannan mai shirkan nan ya Allah musulmi ne, ma'ana yana ansa sunan musulunci, ko kuma zallan kafiri ne, ko kuma wani tsari ne, anzima ne, ko menene, a to sai mun wa'azi akan shi. Ina fatan fahimta. In bid'a ne, wata bid'a ce wani ya zo da ita, ita ma bid'a sai mun wa'azi akan cewa ba daidai ba ne. Zaka zo ka ji ma malam yake cewa wal afkaru dakhila, miyagun tunani da suka saɗaɗo suka shigo cikin musulmi. Kun fahimci wani abun ko? To su ma sai mun faɗa da su, sai mun wayar da kan musulmi su gane wannan ba daidai ba ne. Mallam ina fata an fahimci wannan abun. Al-afkar dakhila, a je a sana'anto wani tunani a zo a shigo cikin musulmi kuma ya nemi ya danna musulmai ɗin, irin yadda Iblis yau manzo yau annabi Adam. Ba haka Iblis yau annabi Adam ba? Annabi Adam ne Allah ya ce mashi, Adam eh, zauna gidan aljanna ka ci komai amma ban da wannan bishiyar. Clear statement. Haka ne ko ba haka ba? Ku ci komai a aljanna, kar ka ci wannan, shi kuma wancan tsinan nan kar ka biye masa, in ka biye masa zai haɗa ka da tsiya. Akwai bayan da ya fi wannan jama'a? To da aka yi, annabi Adam suna cikin jin daɗi da matar shi Hawwa'u, aka zaƙulo aka yi mai ita saboda ya samu inas. Suna cikin tafiya suna jin daɗi suna abin nan, sai Iblis ya je tunani, to ta ya zan fito da wannan? In na ce ku fita ba su fita ba, in na ce ku saba Allah ba ku saba Allah ba. Kuma yanzu ku da harshen shaɗan kenan, yanzu shi ya shiga cikin tsiya, ku kuma ku zauna cikin ni'ima kenan. Ka ai wallahi sai dai a fasa ko ya rasa. To ya zai wannan abun? Shine an ɗariƙatul afakarul haddama. Sai zo na sana'anta tunani. Ta ya zai ya kawo masu wani tunani daban saɓanin da Allah ya ba su yaudare shi da shi? Sai je tunani ya kalle su, ya stodi ɗin ɗabi'a ɗan adam, ya ga ɗan adam mutum ne mai son dawama, ɗan adam mutum ne mai son mulki, ɗan adam wane kaza da kaza. Sai ya fara, sai bullo ta hanya abin nan, ya fara tallata masa tunani. Ya Adamu, hal adulluka ala shajaril khuldi wa mulkin la yabla? Bana nuna maka wata bishiya ta dawwama ba da mulkin da baya lalacewa. Mu ma mu mun riga ku a wannan gidan, mun san sirrin gidan nan. In ka ƙi to kenan, ni ma da na ci da haka bata faru da ni ba. Kaga dai yana canza mai tunani ko yana mai barbarar tunani kenan ba? Annabi Adam dai bai kula da shi ba, ana dai ce, amma dai ya jefa shubha. Kun gane abu? Ya dai jefa mene? Shubha kenan. Duk sanda Adam ya wuce, da bai san mecece bishiyar ba, amma duk inda ya wuce ta sai me zai kalla? Eh, an ce fa wannan ta dawama ce, wannan ta mulki ce ko? Sai ji tsoron Allah wuce kenan. To dai annabi Adam yana nan, yana nan dai haka aka fita, sai ce da ya ga dai ya dan fara samun shiga, sai ce wa qasamahuma, ya je rantse masa cewa da Hawwa da kun san Allah, wallahi inni lakuma laminan nasihina. Kun gana nan wallahi, ku ji fa, wa qasamahuma inni lakuma la minan nasihina. Mu'akkadat. Ka san mutum na shakkan magana, ka ce wani kaza ya faru, in yana shakka ka ce na rantse da Allah wallahi tallahi kaza ya faru. Kun gane bambancin da kaza ya faru da kawo rantsuwa? Shine taukidi. To haka yi masu wannan dan dai gamsar da su. Su kuma ga to ya za a rantse da Allah ya ƙarya? Ina fatan ma sai Allah ya ce mini fadallahu ma bi gurur. Haka suna to suna zuwa suka ɗanɗana kuma sai suka fara testing consequence na abin da suka yi.
Falamma zaqa shajarata badat lahumu sawatuhuma wa tafiqa yaksifani alaihima min warqil janna. Ina fatan fahimta.